Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji na marubuciya Maman Mami, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda Ummi ta ce ƙarya kike yi, ai ruwa baya tsami banza. Haka nan Khalil ba zai sake ki ba, yaro mai hankali da girmama manya. Bari na kira Hajiya in ji me ya faru. Ta saki Fasilat ta yi ɗaki ta ɗauko waya ta kira Hajiya. Mubarak ya je ya dafa Fasilat yana taya ta kuka. Khalil ko yana isa ya shiga ya haye saman slope ɗin Hajiya ya ci gaba da kuka. Hajiya na toilet ta fito ta ji kukan mutum, ta fito da cikin tashin hankali ta ce, Khalil, lafiya kake kuka haka kamar ƙaramin yaro? Yana kukan ya ce, na saki Fasilat Hajiya. Hajiya ta taɓe baki, to me ta maka ka sake ta? Yana kuka ya ce, Hajiya, na samu Fasilat na fira da wani a ƙofar gidana. Hajiya ta fara salalami tana tafa hannu sannan ta ce, oh albasa ba ta yi halin ruwa ba. To kai meye na kuka kamar an aiko maka saƙon mutuwata? Ya girgiza kai ya ce, ina son ta Hajiya, wallahi ina son Fasilat. Hajiya ta wurga mai harara ta ce, gafara can marar wayo kawai. Tana bin mazan za ka ce kana son ta? Ai gwara da ka sake ta, tunda dai 'yar iska ce. Ya girgiza kai, Hajiya ina son ta sosai, ba zan iya rayuwa babu ita ba. Ta banka mai harara ta ce, tsaf ko za ka ci gaba da rayuwa, sai ka ce ba ka da kishi za ka nace ma 'yar iska? Ai na san ba komai ne yake jan hankalinka ba sai farin nan da 'yan abubuwan duniya. Ka sha kuruminka, insha Allahu zan samo maka wadda ta fi ta a komai. Ya dinga girgiza kai yana kuka sai ta lura da hannun shi da ke ƙulle jinin har ya ɗan fito. Ta yi sauri ta matso wurin shi ta kama hannun tana kallo ya ci gaba da kukan shi. Hajiya cikin jin tausayi ta kwantar da kanshi kan jikinta tana rarrashin shi. Ka yi haƙuri ka ji ɗana, haka Allah ya so, ka daure. Duba duk ka ji ciwo saboda zuciya. Ya daina kukan yana ajiyar zuciya yana tunanin Fasilat. Maganar da ta yi masa a ƙarshe. Wayar hannun Hajiya ta yi ringing, Hajiya ta ɗauka da sallama. Daga can ɓangaren Ummi ta ce Fasilat ce ta dawo gida tana kuka wai Khalil ya sake ta. Shi ne abin ya ɗaure min kai. Na ce bari na kira ki na ji ko kin san wani, dan na san Khalil ba zai saki Fasilat haka nan ba. Murya a raunane Hajiya ta ce ga shi nan shi ma kukan yake yi, to ni ma haka yake faɗa min ya sake ta. Ummi ta ce an taɓa saki haka nan ba wani laifi? Hajiya ta ce to ya dai ce min samun ta yayi tana fira da saurayinta. Ummi ta ja salati ta ce Hajiya, dan Allah ki ba wa Khalil haƙuri, na gode, sai an jima. Kai tsaye ta ƙura wa Fasilat ido, Fasilat na ta kuka. Ummi ta ce kai Mubarak, yi tafiyarka masallaci. Ya tashi ya fita. Fasilat ba ta yi aune ba ta ji Ummi ta rufe ta da bugu ta ko'ina. Ta samu ta tashi tana zagaye gidan, Ummi tana bin ta tana tafka. Tana bin ta tana tafka, sai na kashe ki yau ɗin nan, ni za ki kunyata, ba ki isa ba. Tana faɗa cikin nishi kwatsam sai ga Abba ya yi sallama, da gudu Fasilat ta je bayan shi ta ɓoye. Ummi ta zo tana nishi ta ce Alhaji, ba ni yarinyar nan in ci ubanta don Allah. Ya ce haba Hajiya, me ya faru haka? Kike mata irin wannan bugun da baki mata ba a yarinta? Wallahi Alhaji yarinyar nan dan ba ta tsoron Allah take kawo maza suna fira kamar wata budurwa. Wa ma ya san iyakar abin da take yi? Ka ba ni ita in gama cin ubanta, kuma sai na maida ta gidan Khalil, dole ta ba shi haƙuri. Yo da haka nan ya aka ƙare bare yanzu da ta san daɗin namiji. Fasilat na laɓe bayan Abba tana tari cikin ɗan dauriyarta ta manya. Cikin ɗan dauriya ta manya ya ce ki yi haƙuri mu zauna mu ji ta bakinta. Wuce mu shiga ciki. Ummi ta ce hmm. Ta yi gaba, shi kuma ya jawo Fasilat daga bayan shi tana ta zub da hawaye, ya ja ta suka shiga ɗakin shi. Ummi na zaune kan kujera haka Abba, ita ko Fasilat ta yi zaman dirshan ƙasa kanta. Ta yi zaman dirshan a ƙasa, kanta yana ƙasa, Ummi sai banka mata harara take saboda takaici. Abba ya kalli Fasilat ya ce Fasilat, da gaske ya ganki da saurayi kuna fira? Ta ɗaga kai tana share hawaye, Ummi ta yi kukan kura za ta riƙo Fasilat. Abba ya riƙe ta. Fasilat ta ƙara matsawa can nesa. Ummi ta kalli Abba ta ce Alhaji, don Allah ka bari in ci ubanta ko na rage jin zafin da ke raina.
Wannan fa ƙaramar bazawara ce a gabanka. Ni ban ma ko yarda a fira abun ya tsaya ba. Maybe ma kama su yayi cikin ɗaki suna iskanci. Abba ya yi saurin cewa subhanallahi. Fasilat ta fara girgiza kai tana yin baya-baya. Wallahi a'a Ummi, don Allah ki yi haƙuri. Abba ya ce Fasilat, da iliminki kika aikata irin wannan sakarcin? Haba, kin bani mamaki. Ai amfanin ilimi aiki da shi, ina duk ilimin naki ya tafi? Har kika bari shaiɗan ya yi nasara a kanki iye? Fasila tana kuka ta ce don Allah Abba ka yi haƙuri, ba zan sake ba Allah. Ummi ta yi wuf ta hau kanta tana jibga tana faɗin kin ci ubanki da sakewar 'yar iska kawai. Tana ta jibgar ta, Fasilat ihu kawai take. Abba ya yi zaune yana ta kallon su dan ƙafafuwan shi sun mashi nauyi. Kuwwa kawai Fasilat ke yi, ana haka wayar Abba ta fara ringing. Ganin Baba Babba ne ya ɗauka sai dai bai ji dole. Ganin Baba Babba ne ya ɗauka sai dai ba a ji, dole ya tashi ya fita. Yana fita ƙofar ɗakin ya ga su Ishaq sun bi layi, kowa jiki a mace. Ya wuce ya fita daga gidan yana magana da Alhajin. Baba Babba ya ce wai lafiya gidanku yake? Na ji ana ta kuwwa haka. Abba ya ce wallahi ba lafiya ba, Fasilat ce ta kaso aurenta. Wai mijin ya ganta tana fira da wani a waje, shi ne ita Asiyar ta ƙi haƙura, cewa ta yi ma maida ta za ta yi. Baba Babba ya ce subhanallahi, ka je ka ba ta haƙuri sannan ka ce kar ta maida ta, a bari na dawo daga Nijar, ina son ganin Fasilat ɗin. Abba ya ce to hakan za a yi. Baba Babba ya kashe wayar ba tare da ya yi magana. Baba Babba ya kashe wayar ba tare da ya yi maganar dalilin kiran nashi ba. Abba yana shiga gida ya samu ya ƙwaci Fasilat, ai tana jin an ɗaga ta wuf da gudu ta waje. Ta shige ɗakin da ta saka key. Abba ya zaunar da Ummi saboda hawaye ma take, ya ce haba Asiya, in rai ya ɓaci bai kamata hankali ya gushe ba. Ki yi haƙuri don Allah, ta samu natsuwa mu san yadda za a yi. Ummi ta ce dole na zub da hawaye. Yarinyar nan shi kenan ta ɓata sunanta da na gidan nan, kowa sai ya ji an kama ta da wani. Abba cikin haɗiye nashi fushin ya ce ki yi haƙuri, abin da Allah ya ƙaddara ba makawa sai ya faru. Ki cire maganar nan a ranki, kar ki sa damuwa saboda ita Alhaji ya ce a bari ya dawo zai san me za a yi. Ummi shiru kawai ta yi, amma batun kar ta damu bai ma taso ba saboda dole ne ta damu. Ita ta san ko wace ce Fasilat, mugun tsoron zamanta haka take yi. Ya samu ya rarrashe ta, ta fito ta yi ɗaki don ta yi sallah. Fasilat na shiga ɗaki ta haye gado ta yi ta rusar kuka ita kaɗai. Sai yanzu ne take jin ciwon abin da ta yi, da ma ba ta biye wa son zuciyarta ba. Har ta gaji ta kwanta tana mai da numfashi, bacci ya ɗauke ta. Kusan ƙarfe 8:15 wayarta ta fara vibrate. Ta sa hannu ta jawo ta ɗaga. Duk abin da ake yi ba ta yarda iPhone 8 ɗinta ta bar jikinta ba. Tana dubawa ta ga an sa handsome. Ba ta ɗauka ba ta ajiye ta. Bai haƙura ba ya ƙara kira don wannan ganin da ya mata ya ƙara afka shi cikin sonta da sha'awarta, bai taɓa soyayya ba. Shi ya sa yake jin Fasilat different a ranshi. Wannan karon ma bata ɗauka ba sai gaban shi ya faɗi. Sai ya ji tsoro tun da yake da ita bai taɓa kiranta fiye da biyu ba. Nan hankalin shi ya ɗan tashi. Ita ma kamar ta ɗauka take ji, sai dai tsoro ne fal a ranta. Ga muryarta da ta dishe saboda ihun da ta sha. Amma jin kiran take kamar me. After 3 minutes ya ƙara haƙura ya kira. After 3 minutes ya kasa haƙura ya kira. Kiss ɗin nan dai da ta ce sai a waya yake so ta yi mishi. Saboda yanzu ya fi jin daɗi idan Fasilat ce ta tada mishi da desire ɗin shi fiye da yadda yake ji da Aisha. Wannan karon ta kasa haƙura ta ɗauka ta yi shiru. Jin an ɗauka ya murmushi ya ce cutie, yau sai an ja min aji sannan za a ɗau kirana. Ta yi shiru bata ce komai ba, ya yi murmushi. Ko sai na roƙa za a min magana? Ta yi shiru bata ce komai ba, ya ce anyway, ki min kiss ɗin da kika min alƙawari saboda har na ƙagara dare ya yi. Ina matuƙar jin daɗi idan muna tare. Anya cutie zan iya haƙurin one month ba tare da kin zama tawa ba? Fasilat ta fashe da kuka jin abin da ya ce, tana tsoro ma kar ya ce baya son ta in ya ji ita bazawara ce. Da yana jingine da resting chair ne a harabar gidan shi, bai san lokacin da ya miƙe tsaye ba. Cikin jin ciwon kukanta a zuciya ya ce cutie, why are you crying? Me yake faruwa?
Ta ci gaba da kuka, hankalin shi ya matuƙar tashi jin yadda muryarta ta zama danshi. Ya san muryar cutie ɗin shi sosai, in ba wahala ba, ba yanda za a yi ta koma haka. Ya dafe kai tare da faɗin, "Oh my God. For God's sake, ba za ki faɗa min me ke damun ki ba? Kina so ki ga ni ma ina yi ne? Ki faɗa min me ya faru. Ko hankali na zai kwanta." Ta ƙi magana sai da ta rage volume ɗin kukan. Ya ce, "Cutie, ki min magana mana." Maganar da ya yi ta ƙara tado mata kukan. Ta yi sauri ta kashe kiran ta ci gaba da kuka. Tana jin tsoron ranar da zai san ta taɓa aure don he is her life, ba za ta iya rayuwa babu shi ba. Yana jin ta kashe kiran ya yi tsaye yana bin screen ɗin wayar da kallo, yana tambayar kanshi me ke faruwa da ita ne. Ko wani ne a cikin 'yan uwanta ya mutu? Abin da mamaki sosai. Ɗazun ya ganta normal, yanzu kuma tana kuka. Ya koma ya zauna, bai sake kiranta ba saboda kukan is touching him, yana ta sake-sake har kusan 15 minutes sannan ya shiga cikin gida. Fasilat ta sha kuka ta gaji ta yi shiru. Allah ya taimake ta she is up, ba ta sallah. Amma wani mugun fitsari take ji don mararta cike take tab, amma tsoro ya hana ta fita. Ko da 'yan mazan gidan suka dawo, ba wanda ya buƙaci abinci, suka shige suka kwanta, kowa jikin shi sanyaye. Don su ma sun yi mamakin abin da yayarsu ta yi. Ƙarfe 9:30 da minti 5 ta yi shahada, ta buɗe ɗakin ta fita da sauri ta yi fitsari ta dawo ta ƙara garƙame ƙofa. Su Ummi na ɗakin Abba, tana jin fitowarta amma ta ƙyale ta saboda Abba da ya yi ta mata nasiha. Duk yadda ta so bacci kasawa ta yi, hakan ya sa ta buɗe data daga cikin messages ɗin da suka shigo har da na Aisha. Ta shiga tana karantawa. Yaya kike? Mun dawo fa yau ɗin nan, ba ki yi missing ɗina ba kenan. Shi ya sa ko ki neme ni. Alright, mun dawo, sai kin zo ganin ɗiyarki. Fasilat ta yatsuna fuska saboda ba mood ɗin dariya take ba. Ta tura mata, "Welcome back, aunty. I will surely come in anytime and greet Mira for me." Sai message ɗin Fahad ya shigo, ta yi mamaki me ya hana shi bacci har yanzu, ta san dai kamar yanzu yana wurin matar shi. Ta buɗe ta fara karantawa. Na kasa bacci baby, tunaninki ya addabi ruhina. Na ji tsoro jin muryarki a ɗazun, za ki faɗa min matsalarki? I thought ni da ke yanzu ba wani ɓoye-ɓoye, duk mun amince da juna. Ya kamata mu rinƙa yin sharing ɗin farin cikinmu. Don Allah ki gaya min me yake faruwa. Ta taɓe baki, hawaye na zubo mata a ranta, tana jin duk duniyar na mata zafi. Yanzu kunyar kowa take ji, especially her parent. Ta fara tunani tun yanzu is better ta faɗa wa Fahad ko me kenan. In ya rabu da ita shi kenan, hakan ya fi saboda kullum ƙara son shi take yi. Ta daɗe tana kallon wayar sannan ta tura mishi, ina jin tsoro ne, ba na son na rasa ka. Ina jin tsoro ne, ba na so na rasa ka. Ba na son ka rabu da ni idan ka san matsalar da take damuna. A ƙagare yake yana ganin amsarta ya ce, ki daina wannan tunanin. Duk inda za ki ina tare da ke. Fasilat, kina ganin kanki kaɗan a wajena? Wallahi you have big space in my heart. Ta ce, hmm, tana taɓe baki, zuciyarta ta ba ta shawarar ta faɗa mishi kawai, is better ya rabu da ita yanzu ko baƙin ciki ya kashe ta ta huta. Ta tura mishi, I am widow. Ta tura mishi cewar ita bazawara ce, shin zai aure ta a haka? Ta tura mishi, yana gani ya ji kanshi na mashi nauyi. Yana zaune ne kan bed, su Aisha ko tuni ta yi barci. Ya buɗe ido ya ƙara karantawa yana tunanin ko shi ne baya gani sosai. Amma dai abu ɗaya yake karantawa, wata juwa-juwa ya ji tana ɗaukar shi, ya rintse ido ya buɗe. Ya girgiza kai ko ya samu ya dawo daidai. Wani irin kishi ne ya taso mishi. Yanzu wani namiji ya san komai na Fasilat ɗin shi. Ya yi squeezing ɗinta yanda ya so a lokacin da ya ga dama. Wani ya ji ya rinƙa taso mai a maƙoshi, ya dafe wuyan shi. Fasilat ta yi shiru ba reply. Nan zuciyarta ta fara zafi, dama ta sani zai rabu da ita ne da ya gano hakan. Ta fashe da kuka tana faɗin, kar ka min haka Fahad. Da ƙyar ya samu ya tura, "Why did you do this to me?" Ya ji ba zai iya typing ɗin ba, ya kashe wayar gaba ɗaya, ya miƙe tsaye ya fara sintiri cikin ɗakin. Yana ta tunanin yaudarar shi da Fasilat ta yi, duk yanda yake mabuƙaci, duk dare sai an kashe arna, wannan daren kam ba sha'awa ba labarinta. Duk da bai yi barci ba gaba ɗaya daren. Tunanin shi kwata-kwata ya ƙulle.
Yana da kishi sosai, bai jin zai iya auren irin waɗannan. Kuma ɓangare ɗaya na zuciyar shi bai jin zai iya rabuwa da Fasilat. Ita ma ba ta yi bacci ba. Ganin saƙon shi ma ya ƙara tabbatar mata da tunaninta. Ta tashi ta yi ta rusa kuka har sai da Abba ya zo bakin window ɗinta ya mata magana akan ta yi haƙuri ta kwanta haka nan. Tun da asuba Aisha ta farka tana mamakin rashin ganin Fahad kwance. Da dalilin rashin yin sex ɗin, don ko tana off sai ya samar wa kanshi nutsuwa yake barci. Ta tashi ta sauka daga gadon da sauri ta yi waje, daga saman bene ta hango shi zaune, ta sauko ta nufi wurin shi. Kanshi jingine da filo na kujera tana ta kallon shi. Tana ta kallon shi ta ja gefen shi ta zauna. Har ta zauna bai sani ba. Ta dafa shi ya juyo da kanshi sashinta yana kallon ta tana kallon ƙwayar idanun shi ta ce, "Daddyn Amira, lafiya?" Ya juyo da kai ta ce, "Me ke damun ka ne? Na ga ma ko barci ba ka yi ba." Ta ɗora hannu kan jikin shi ta ji ko ba shi da lafiya. Yana jin ciwo a ran shi ya ce, "Ba komai wifey, kawai jiya na samu headache ne da dare." Ya mata ƙarya haka. Cikin jin tausayi ta ɗora hannu kan goshin shi ta ce, "Sannu yaya." Ya ɗaga kai kurum don ciwon da yake ji ya fi na kai zafi. Ta tashi, "Bari na haɗa maka tea ka sha, ka sha magani, sorry." Ta nufi kicin ya bi ta da kallo, gaba ɗaya yanzu hankalin shi ya koma kan Fasilat, me yasa ta bari ya kamu da santa. Few minutes ta kawo mishi tea tana ba shi a baki tana mai sorry. Har ya gama sha ta ba shi magani don yana da buƙatar shi. Ya maida kai ya jingina da kujera. Aisha ta yi fuskar tausayi ta ce, "Honey, ka tashi mu shiga ciki ka ɗan kwanta kafin ka fita aiki." Ya ɗan yamutsa fuska don surutun nata ya fara isar shi don ya hana shi tunani na mafita. Ya ɗaura hannu ya dafe kai ya ce, "Aisha, please leave me alone. Ba na son surutu." Cikin jin tausayin thinking that duk ciwon kan ne ta ce, "Alright." Tana ta kallon shi sannan ta juya ta haye sama don ta yi sallah, sai ta ji ita ma duk ba ta da lafiyar. Fahad ya maida kai kan filo ya ci gaba da tunani. Ƙarfe 6:30 Amira ta fito tana kuka, tana saukowa ya buɗe mata hannu cikin kasala. Ta je ta rungume shi ya ce, "What?" Yana shafa kan Amira. Tana hawaye tana nuna mishi saman bene ta ce, "It is mom. Ta tashe ni daga bacci na." Ya ce, "Sorry, kin san za ki je school yau, gobe weekend ba za a tada ki ba, okay?" Ta ɗaga kai ya ce, "Oya, go and get ready to school." Ta juya ta tafi, wai Amira har ta san ta kai ƙarar mominta saboda yadda ta ga ubanta na son ta. Ɓangaren Khalil shi ma bai barci ba saboda baƙin ciki, yana ta jin dama bai sake ta ba. Hajiya ta riƙe shi akan ya kwana nan, tana ta jaddada mishi cewa ya cire Fasilat a rai, ba macen aure ba ce. Wannan ya ƙara tada mishi hankali da kuma maganganun Fasilat na ƙarshe da ta ce za ta iya faɗawa halaka. Fasilat baccin asuba ya ɗauke ta, ta yi ta barci har ƙarfe 9. Ƙwanƙwasa ƙofar ɗakinta ya tada ta, gabanta na faɗuwa ta je ta buɗe. A tsorace ta ga Ummi tsaye idanunta duk sun yi ja. Fasilat ta ja baya zatonta ko ƙara bugunta ta zo yi. Ummi ta ce, "Ki fito ki ci abinci ki yi sallah." Fuska ɗaure ta juya. Hawaye suka zubo wa Fasilat duk da ta ɓata wa Ummi rai amma ta damu da cikinta. Ta koma ta zauna tana share hawaye, gabanta na tsananta faɗuwa. Tuno last chat ɗinsu da Fahad jiya. Sai da ta yi minti 10 ta fito ta shiga toilet ta yi wanka ta fito ta nufi ɗaki. Abul ne ya kira ya Omar ya faɗa mishi abin da ya faru. Hankalin ya Omar ya tashi, jijiyoyin kanshi duk suka fito. Har suka gama waya da Abul. Cikin sauri ya kira Ummi ta ɗauka, murya a sanye cikin rarrashi da ladabi ya ce, "Ummi, ki yi haƙuri don Allah. Komai kika gani a rayuwa rubutacce ne, ki daina sa damuwa. Ki kwantar da hankalinki, ke kaɗai gare mu Ummi. Kar wata cuta ta kama ki." Ummi ta ce, "To Omar, haƙuri dole ne, amma Fasilat ba ta kyauta min ba." Ya ce, "Ki yi haƙuri Ummi, ki daina fushi da ita. Kin san fushinki matsala ne a rayuwarta." Ta ce, "To na daina Umar." Ya ce, "Na gode Ummi da kika fahimce ni, Allah ya sa haka shi ne ya fi zama alheri." Ta ce, "Amin dai." Suka yi bankwana cikin jin haushin Fasilat, ya Omar ya dialing number ɗinta. Tana cikin saka kaya ta ji kiran, da sauri ta je wurin wayar ta zata Fahad ne sai ta ga ya Omar. Cikin jin nauyi ta ɗauka tana kame-kame, ya ce, "Fasilat, abin da kika ga ya dace da rayuwarki kenan.
Tun kafin abin nan na faɗa miki matsalar shi, amma kika ce za ki iya. Yanzu auren ku wata 8 kin fito, me ye amfanin hakan? The sad news ma wai kina fira da wani. Yanzu duniya in ta tashi faɗa cewa kawai za a yi, an kama ki da wani. Haka kika ga ya miki ko? Ki ɓata mana suna, ki ɓata wa kanki. Har 'ya'ya da jikokinki sai an musu gori. Ta fasa kuka. Don Allah yaya ku yi haƙuri, ban san ya aka yi haka ta faru ba. Ka ba wa su Ummi haƙuri, fushi suke da ni. Allah yaya, ban yi komai ba, kawai na tsaya da shi ne a waje. Ya ce wa ya ce ki fita ɗin? Fasilat, kin san fa mala'iku na tsine wa macen da ta fita ba tare da izinin mijinta ba. Ta ce yaya, I'm sorry. Hankalina ya gushe, ban san abin da nake ba lokacin. Tana ci gaba da kuka ya ce alright, na ji, ki min shiru kina ji? Ta yi tsit tana goge fuska ya ce ki tashi yanzu ki je ki ba wa Ummi haƙuri, ki tabbatar ta haƙura. Zan kira Abba za mu yi magana, sai kuma ki tanaji abin da za ki faɗa wa Baba Babba don yana kan hanya. Ta yi tsit ta fara raba ido ba tare da sun yi bankwana ba ya kashe kiran. Ta tashi jiki a mace ta nufi ɗakin Ummi bata Ta tashi jiki a mace ta nufi ɗakin Ummi, ba ta ciki, ta fito ta yi ɗakin Abba. Ta same ta tana gyaran ɗakin. Ta zube kan gwiwowinta kanta a ƙasa, Ummi ta jiyo tana kallon ta. Fasilat ta fara magana, Ummi ki min haƙuri don Allah, wallahi ban yi zina ba. Na dai fita wajen amma ban aikata komai ba. Don Allah Ummi, wallahi ba zan iya jure ganin ki cikin fushi da damuwata ba. Ta haɗe hannayenta gu ɗaya. Cikin nazari Ummi ta ce ni na yafe miki Fasilat, baƙin ciki na kawai da kika rasa miji kamar Khalil. Wai Fasilat, me kika rasa wurin mijinki da har za ki kula wani? Fasilat ta ƙara dukar da kai ta saka hannu ta share hawayen da suka zubo. Ummi ta ce ina jin ki, faɗa min me kika rasa? Ba ki da wanda za ki faɗa wa in ba ni ba. Fasila ta ce Ummi ki yi haƙuri, na bar shi ne a matsayin sirri a zuciyata. Ummi ta yi kasake tana kallon ta, daga jin maganar Fasila ta san akwai wani abu kuma she want to know it. Ta matsa ta jawo hannun Fasila ta zaunar da ita gefen ta ce Fasila, dama kina da wani sirri wanda mamanki ba za ta iya ji ba? Fasila ta shiru kanta ƙasa, Ummi ta dafa ta ta ce ki faɗa min, ina jin ki. Murya na rawa ta ce Ummi, Khalil bai taɓa kusanta ta ba, ko ya so hakan baya iyawa. Ummi ta ja salati tana tafa hannu tana kallon Fasila ta ce ki ce an yi ba a yi ba kenan. Na tura ki can ina tunanin za ki samu nutsuwa, ashe gwara ma kina gidan nan. Dan ba za ki yi wani abin gabana ba. To ke me yasa baki faɗa min ba? Ai da tuntuni an nema mishi magani tunda ba shi da lafiya, shine ke kuma kika ɗauko hanya mara ɓullewa ko? Fasila ta girgiza kai, Allah a'a Ummi. Ummi ta ce bari na kira Alhaji na faɗa masa. In shirya in je gidan Hajiyar mu yi magana. Ta miƙe za ta tashi Fasila ta riƙe ta tana girgiza kai ta ce a'a Ummi, wallahi in ina tare da Khalil zan faɗa wani hali. Ummi, har yanzu ba na jin ƙwayar zarra na son shi a zuciyata. Na miki biyayya ne kawai don Allah Ummi, a bar maganar Khalil don Allah. Ta haɗe hannu. Ummi ta riƙa tsake tana kallon Fasilat can zuwa ta ce Allah ya sa haka shi ne mafi alheri. Fasilat ta ce Ummi kar ki faɗa wa Abba don Allah. Ta langwaɓe kai Ummi ta ce na ji, ki tashi ki je ki ci abinci. Ki saki ranki kuma, sai dai ina roƙon ki da ki ƙara riƙe darajarki Fasilat, kar ki ba wa kowa kanki sai mijinki don Allah. Fasilat ta ce tom. Tana ɗaga kai ta tashi a kunyace ta bar ɗakin. Ummi ta girgiza kai ita kaɗai ta ɗaga kai ta kalli sama ta ce Allah ka taimake ni ka tsare min ɗiyata. Fasilat na shiga ɗaki ta kira Fahad, yana ganin kiran ya ƙi ɗagawa. Yanzu so yake ya cire ta daga zuciyar shi kawai, saboda ba zai iya auren ta ba. Shawarar da ya ba wa kanshi kenan. Tana ganin bai ɗauka ba hawaye suka ƙara zubo mata ta ce na sani, na san haka za ka min. Khalil ko ya kasa fita school, Hajiya ta yi ta magana. Sannan ya tashi ya fita. Bai ko yi nisa ba ya jiyo don ya manta wayar shi ya shigo cikin gidan ba ko sallama ya shiga ya ɗauko wayar. Jin abin da Hajiya ke cewa ne ya sa shi dakatawa. Hajiya na tunanin ya tafi ta ɗauko waya ta kira Rakiya. Rakiya ta ɗauka suka gaisa, Hajiya ta ce, Rakiya, Khalil dai ya saki matar shi. Rakiya ta ce to barka, kun fita lafiya. Hajiya ta ce to ina so ki je malam ya karya asirin nan tunda an samu ta fita. Dan aure nake so na mishi kwanan nan. Rakiya ta ce yanzun ko zan shirya in tafi, amma ki tanadar min kuɗina. Hajiya ta ce ba komi, kuɗi ba matsala ba ne. Rakiya ta ce sai na zo to, ta kashe wayar.
Hajiya ta ce, to ba ga shi ba, salamun salamun an raba su. Khalil ji ya yi kamar zai zube a wurin. Irin kamar an cire mishi duk kuzarin jikin shi. Ya samu da ƙyar ya ja ƙafa ya fita, yana fita ya koma gefen gidansu da barandar jiki. Ya zauna ya duƙe yana kuka. All this while asiri na tare da shi bai sani ba. Duk wannan abun ma uwar shi ce ta mishi? Wannan wace irin rayuwa ce? Duk raini da wulaƙancin da ya sha a wurin Fasilat, ashe maman shi ce sila? Sai yanzu yake hango wasu abubuwan da ya kasa tunaninsu a baya. Gaskiya ya cutar da Fasilat, wata 8 ba saduwa. Ya ƙara fashewa da kuka, shi kenan burinta ya cika, ya rabu da ita. An raba shi da masoyiyar shi wacce yake mutuwar so. Me yasa ma bai rabu da ita ba tun can baya ba? Ba sai yanzu da ta ƙara shiga ran shi ba. Sai ya tuna wata magana da Alhaji ya taɓa yi mishi gab da auren shi. Ya ce, Khalil, mahaifiyarku na da tarin matsaloli. Ta cika son kanta da yawa, ba ta da tunani ko kaɗan. Kuma za ta iya yin komai a rayuwa in dai za ta ci. Kuma za ta iya yin komai a rayuwa in dai za ta cimma burinta. Ina nufin komi. Ya kaɗa kai, Alhaji bai ƙarya ba, Hajiya ba ta da tunani ko kaɗan. Shi kaɗai yake ta maganganun zuci yana kuka mara sauti. Wasa-wasa har la'asar yana wurin ya kasa tashi gaba ɗaya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Mama.